Yawwa, ga gida nan mai yelon, ba na son fitowa ne saboda da akwai rana ai. Yawwa, da Allah ki yi ƙoƙari ki gane, za ki gan shi da roɗi-roɗin fenti. Yawwa, da Allah ya sauri ki zo.
Salamu alaikum. Baby. Wallahi ka ce gidan ma baya da wuyar ganewa.
Ke da na ce miki ba yau za ki zo ba, ba yau za ki zo ba, ai na yi wata baƙuwa ga ta nan tahowa. Da Allah. Da Allah ki koma kafin na sallame ta sai ki dawo.
Ba uwa.
Ai.
Baby, dama abin da kake yi kenan.
Me nake?
Yanzu shi cikin da yake jikina ya zamu yi da shi? Shi yasa ni kira ka waya baka ɗauka.
To ban ce ki zubar da shi ba. Na ce ki rinka yawan shi lasar gishiri. Ki rinka lasar gishiri zai samu in Allah yadda ya zube. Da Allah kar ta zo ta ki bata min harka, da Allah ki yi ki tafi.
A da Allah kai dan nan. Yawwa, a jiya na fita ban ganka ba.
Eh wallahi.
Yau kuma na kwankwasa na ji ɗakin kamar akwai mutane. To kaga kada in takura a rayuwarka, kada in matsa maka, shi yasa na ƙyale ka a cikin ɗakin ka, ban san abin da kake yi ba.
Eh ya. Yawwa.
To ni yanzu zan tafi daji, zan tafi abin nan.
To da Allah a ƙara samo min man ayu ɗin nan.
To ba damuwa, zan nema maka.
Baby, shi wannan waye?
Babanmu ne mana.
Barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rafe ba.
Ina yini?
Baba, da Allah ko akwai wani magani na zubar da ciki ne wannan?
Eh, lafiya lau.
Kaga ita ma ta samu ciki.
Eh, to ai wannan daji zan tafi da ita.
Tafi da ita?
Eh, zan tafi da ita daji, kada a yi abin kunya ko?
Eh.
Eh, ai naka ne cikin ko?
Eh, nawa ne.
To shikenan.
Jininka ne wallahi.
To ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?
Ka je tsohon ka kararo.
Eh, ai barewa
Abin da kuke shiryawa kenan a gida.
Ke.
takenmu da ni da ɗana, barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Eh, ni ne barewa, shi ne rarrafan.
Baba. Baba, wata bakuwa ce za ta zo, yi ka janye ta don Allah ka ta zo same.
Eh, to da Allah zan mu je. Mu je, ki kwantar da hankalinki. Me da kunyar lahira gwanda ta duniya. Ha?
Ga gidan nan mai folwaya, eh shi ne, shigo.
Mu je. Eh, mu je, mu je ki.
Shigo. Ga babanmu nan ma zai fito.